Don haka dan me zai ji tsoron waɗanda da shi da su duka a ƙarƙashin mulkin Allah suke? Ba zai ji tsoronsu ba, kuma ba zai sanya kwaɗayinsa da fatansu a cikinsu ba, cewa su ne za su ba shi, su za su hana shi. Mala ya ce, faman shahida nafsahu bi hadha al-mashhad, wanda ya ga kansa a cikin wannan wato a cikin wannan hoto ko a cikin wannan kama, a cikin wannan yanayi, ya ga kansa a cikin wannan yanayi, ya fahimci cewa duka wani wanda ba Allah ba a ƙarƙashin mulkin Allah yake. Sara faqruhu wa daruratuhu ila rabbih wasfan laziman lahu. To sai zanto buƙatuwarsa da matsuwarsa zuwa ga ubangijinsa sai ta zamo sifa ce wacce take mai lazimtarsa a koyaushe. Wato duk wanda ya fahimci cewa Allah subhanahu wata'ala shine mai kowa mai komai, komai nashi ne, komai a ƙarƙashinsa yake. In ya bayar ba mai hanawa, in ya hana ba mai bayarwa. Cikakken mulki nashi ne, alkhairi duka ya tattara a hannunsa. To idan bawa ya gane wannan, kuma wannan ya zama ya shiga zuciyar bawa, ya zama masa aƙida, to sai ya zanto za ka same shi a kowane lokaci yana nuna buƙatarsa da talaucinsa da matsuwarsa zuwa ga Ubangijinsa. Zai ji cewa shi mabuƙaci ne, ba zai taɓa ɗagawa ba, ba zai taɓa jiji da kai ba, ba zai taɓa nuna ya isa ba ko shi wani ne. A kowane lokaci zai tabbatar da shi faƙiri ne zuwa ga Ubangiji, ko da ko menene ya mallaka kuma ko me ya taka. Saboda haka wannan sima ta faƙuru tana tare da shi, sima ta buƙata tana tare da shi. A gurin Allah ba wani mawadaci sai shi kaɗai. Dukkan mu nan mabukata ne, ba wani wanda yake ya samu wadata a gurin Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Shi kadai ke da cikakkiyar wadata. Idan ka dubi buƙatuwar ɗan adam wajen ubangijinsa, buƙatuwa ce wacce ba zai iya rayuwa ba sai da ita. Ba zai iya rayuwa ba ba wannan buƙatar, kuma ba mai iya yi masa ita sai shi. In duk duniya za a haɗu ba za a yi masa ba. Yana da buƙatuwar abin da zai shaƙa, numfashin da zai shaƙa, iskar da zai shaƙa, hasken da zai gani, ƙasar da zai taka, saman samaniyar da za ta yi masa rufi. Yana da buƙatuwa zuwa ga lafiya da zaman lafiya. Duk waɗannan abubuwa suna hannun Ubangiji. Saboda haka in ya ce ba zai buƙaci komai a gurin Allah ba, to kada ya yi kukan ciwo in ya same shi yana neman lafiya. Kada ya ji yunwa ya ci abinci. Waye ya sa masa yunwar? Allah ne halicce shi da jin yunwa, sai ya tawaye ce ko ya ji yunwa shi bai da buƙata wurin kowa. Kuma in ya tashi cin abincin, kai ya ci abincin da Allah ya fitar da shi a ƙasa, tsaurar da shi, ya nemo nashi. Sama zai yi, ƙasa zai yi, ya tafi nema, amma kai taɓa na Allah. Saboda dole yana da buƙatar Ubangiji, ko shi menene, ko shi waye. Saboda alfaqru wasfun lahu zati, sifa ce ta zatinsa, ba wai wata sifa ce da in ya ga dama ya sifantu da ita ba, in ya ga dama ya ƙi sifantuwa da ita ya mata tawaye. A'a, sifa ce zatiya, ba iya rabuwa da ita. Wa mata shahida nasa kadhalika lam yaftaqir ilaihim. Duk sanda zai hanga mutane kuma ya gansu su ma ai duka haka suke, shi ya ji haka yake, to sai ya kula cewa to ai kuma duk mutane ma fuqara'u. To lam yaftaqir ilaihim, ba zai buƙaci, ba zai je yana nuna buƙatarsa. To ni da kai duk talakawan ne, duk mabukatan ne, haka ba zai nuna musu buƙatarsa ba. Kaga a da masu bautar Allah, masu zuhudu, masu gudun duniya, lafazin da ake masu alfuqara.
Al-fuqara, saboda lizimtar bautar Allah da jin su masu buƙata ne a gurin Allah, za su kawar da kai daga dukkan wasu kyale-kyale na duniya. Shi yasa sai ake musu wato istilahi da alfuqara, da su masu bukatuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Walam yu'alliq amalahu wa raja'ahu bihim, ba zai rataye fatansa, wato burinsa da fatansa da su ba. Fastaqama tauhiduhu wa tawakkuluhu wa ubudiyatuhu, to daga nan sai tauhidinsa da tawakkalinsa da jin shi bawa ne, sai wannan ya zanto ya tafi a miƙe. Tauhidinsa bai karkace ba, tawakkalinsa bai karkace ba. Wanda duk yana ƙarƙashin gaɓar nasiyati biyadika, ma'ana kai kake da iko da ni, a hannunka nake, a damƙarka nake, sai da ka juya ni. To ba ni kaɗai ba, dukkan wasu bayi haka suke, a ƙarƙashin damƙarka suke, sai yadda kai da su. Ce wali hadha qala Hudun liqaumihi, saboda haka Annabi Hud yake gaya wa mutanensa inda suke masa barazanar kisa, ce inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, ni dai na dogara ga Allah ubangiji na kuma ubangijinku. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, ba wani mai tafiya a bayan ƙasa face shi ke damƙe da makwarkwadarsa. A nan a cikin wasu halittu akwai waɗanda ba su da nasiya, akwai wanda ba su da gashi ma a kansu kwata-kwata, bari a samu nasiya. Maciji yana da wani nasiya ko kyankyaso ko wani abu. Amma ce ma min dabbatin sai illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Wannan zai nuna maka uslubi ne, an gane, uslubi ne da yake nuna tamakkuni fil akhdh, amma ba ana nufin cewa kowa za a kama shi da gashin gaban abin nan. To aka ce za a kai masa barazana da wannan, sai ce to sai yi kwalkwabo, ba sai ka sai ba abin da aka kama ba. To umumin ma min dabbatin yana nuna cewa illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, uslubi ne da yake nuna tamakkuni wajen kamawa. Allah ya rufe ayar da inna rabbi ala siratin mustaqim, saboda kada ka yi fahimtar da Mu'tazila da Ƙadariya suka yi cewa to idan Ubangiji shi ke danƙe da kowa, shi ke riƙe da kowa, to don me zai azabta wani? Sai Allah ya kore ma masu wannan tunani, sai ya kore musu wannan da cewa inna rabbi ala siratin mustaqim, Ubangiji ne akan tafarki madaidaici yake, ma'ana Ubangiji adali ne, baya kauce hanya. Ni haramtu zulma ala nafsi. Saboda kasancewar yana damƙa ko kowa a cikin damƙarsa yake, wannan ba yana nuna cewa zai zalunci wani ba. Wannan baya nuna cewa Allah zai zalunci wani ko zai tauye wani haƙƙinsa saboda cikin damƙarsa yake. Sannan malam ya ci gaba da cewa, bari in ci gaba da karatu kawai, na san ba karanta ba amma saboda lokaci. Wa qawluhu madin fi hukmuka adlun fi qada'uka, hukuncinka mai zartuwa ne a kaina, zartacce ne a kaina. Adlun fi qada'uka, sannan ƙaddararka adalci ce a kaina. A nan da ya ce ƙaddararka ko qada'uka, ya ƙunshi dukkan wani abu da Ubangiji ya riga ya ƙaddara ya hukunta wa bawa. Duk wani abu da ya hukunta wa bawa ya shiga cikin wannan. Akwai abin da Ubangiji ya riga ya hukunta wa bawa tun a baya can, ya riga ya wuce tun kafin ma a samar da shi. Allah subhanahu wata'ala ya sa an rubuta maqadir al-khala'iqi qabla an yukhlaqa al-khala'iq bi 50,000 sana, kafin a yi halitta da shekara 50,000. Allah ya sa a rubuta dukkan wani abin da zai gudana a cikin halittunsa. Kaga wannan qada'uhu ne as-sabiq, tun kafin ma a yi dan adam Allah ya rubuta wannan. Sannan da qada'uhu Al-muqarinu fi hayati, da kuma wanda wato hukuncin da yake tare da ɗan adam, abinda Allah yake ya hukunta wa ɗan adam yake rayuwa a cikinsa. Akwai abinda Allah subhanahu wataala ya riga ya hukunta wa bawa wanda yake tare da shi, yake rayuwa da shi. Ya hukunta masa samu, ya hukunta masa rashi, ya hukunta masa lafiya, ya hukunta masa rashin lafiya, yana tare da wannan. Da kuma hukuncinsa da zai zo nan gaba, hukuncinsa da zai zo nan gaba bayan mutuwarsa. Akwai abin da Allah ya hukunta wa kowa bayan mutuwarsa a zamansa na makabari, da abin da zai gamu da shi na girmamawa, na ni'imtawa, da kuma abin da zai iya gamuwa da shi na azaba, na ƙuntatawa a zamansa na kabari, da abin da Allah ya hukunta masa a nan gaba ranar alkiyama bayan an tashe shi domin yi masa hisabi. Hakanan ya ƙunshi hukuncin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wa bawa na zai yi zunubi, kuma da hukuncin da ya hukunta masa na zai masa uquba in ya yi zunubi. Duk waɗannan suna cikin hukuncin Ubangiji. To duka waɗannan hukunce-hukunce na Ubangiji adlun, adalci ne. Adalci ne, babu wani abu da Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi ya fita daga adalci. Malam ya ce wannan gabar, madin fiye hukmuka, hukuncinka mai zartuwa ne a kaina. Adlun fiye qada'uka, ƙaddararka adalci ce a kaina. Tadammana hadha al-kalamu amrayn. Malam ya ce wannan magana ta ƙunshi abu biyu. Ahaduhuma mada'u hukmihi fi abdihi. Abu na farko, hukuncin Ubangiji ya riga ya zartu, yayi, babu wanda ya isa ya zo ya gyara wa Ubangiji aikinsa. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi wa la mubaddila li kalimatillah. Allah ya riga ya hukuncinsa, ba wanda ya isa ya zo wa Allah gyara ko shi wane ne. To shine ma'anar madin fi hukmuk, ya riga yayi, ya zartar, ba kuma mai iya canzawa Allah abin da ya yi. Sannan abu na biyu, ya tazammanu hamdahu wa adlahu, ya ƙunshi wato nuniyar bawa ga godiyar Ubangiji da kuma nuniyarsa ga adalcinsa. Yayin da bawa ya tabbatar da cewa hukuncin Allah mai zartuwa ne, babu wanda ya isa ya dakatar da abin da Allah ya hukunta, kuma ƙaddararsa da hukunce-hukuncensa adalci ne, wannan yabo yake wa Ubangijinsa. Saboda haka yana yabansa da cewa shi adali ne, babu wani abu da yake yi da ya fita daga adalci. Wa huwa subhanahu lahul mulku wa lahul hamdu. Da mulki, cikakken mulki da cikakken yabo da godiya na Allah ne. Babu wanda ya isa ya sifanta Ubangiji subhanahu wata'ala da aka san haka. To shine cewa haza ma'ana qauli nabiyyihi Hud alaihi salam. Wannan shine ma'anar faɗar Annabi Hud da yake cewa ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Babu wata dabba face Ubangiji yana riƙe da makwarkwadarta. Sun maƙala, sai kuma ya ce inna rabbi ala siratin mustaqim. Ya yabi Allah bayan tabbatar da cewa komai yana hannunsa, kuma hukunci yana hannunsa, nashi ne. Sai kuma ya ce lalle Ubangiji na yana bisa tafarki madaidaici. Ai ma'a kaunihi malikan qahiran mutasarrifan fi ibadihi nawasihim biyadihi fa huwa ala siratin mustaqim. Wato tare da kasancewar Ubangiji mamallaki, mai galaba, mai sarrafa kowa da komai, wato mai sarrafa bayansa, nawasihim biyadihi, makwarkwadarsa tana hannunsa, duk da wannan fa huwa ala siratin mustaqim. Wannan isa da iko ba su sa shi ya zanto azzalimi ba, ba su sa shi ya kauce hanya ba, yana bisa hanya madaidaiciya. Siratin mustaqim ce wa huwa al-adlu alladhi yatasarrafu bihi fihim, shine adalcin da yake gudanar da rayuwarsu da shi. Fa huwa ala siratin mustaqim, Ubangiji yana kan tafarki madaidaici.
Fi qawlihi, cikin maganganunsa, wa fi'lihi, da ayyukansa, wa qada'ihi, da hukuncinsa, wa qadarihi, da ƙaddararsa, wa amrihi, da umarninsa, wa nahyihi, da haninsa, wa thawabihi, da ladansa, wa iqabihi, da uqubarsa. Fa khabaruhu kulluhu sidqun, labaransa Ubangiji duk gaskiya ne. Wa qada'uhu kulluhu adlun, hukuncinsa dukkaninsa adalci ne. Wa amruhu kulluhu maslahatun, umarninsa duka maslaha ce. Wallazi naha anhu kulluhu mafsadatun, duk abin da kuma ya hana barna ce. Wa thawabuhu liman yastahiqqu thawaba bi fadlihi wa rahmatihi, ladansa ga wanda ya cancanci lada da falalarsa ne da rahamarsa. Wa iqabuhu liman yastahiqqu al-iqaba bi adlihi wa hikmatihi, uqubarsa kuma ga wanda ya cancanci uquba da adalcinsa ne da hikimarsa. To wannan shine ma'ana inna rabbi ala siratal mustaqim. Ubangiji na yana kan tafarki madaidaici, babu wani abu na Ubangiji subhanahu wata'ala da ya karkace.